Masu kallon mu, masu sauraron mu, yau ma ga mu da jarumi, shi ma yana ba da gudunmawa a masarautar Kannywood 100%. To masu kallon mu, wannan shiri mai farin jini mai suna Daga Kannywood, shirin DZ Hausa TV su ne suka ɗauki nauyin kawo muku wannan shahararren shiri da ni naku Ahmad DZ. Amma yanzu bakon mu ne muka baka da shigowa cikin wannan shahararren shiri.
To barka da gajiya.
To da farko za ka gaya masu kallon ka sunanka, bacin ka faɗi sunanka sannan ka gaya musu takaitaccen tarihin rayuwarka.
To shi ke nan insha Allah. So da fara dai suna na Muhammad Ibrahim. Kuma ni haifaffen garin Kaduna ne. Kuma na yi karatu daidai iya bakin ƙarfinmu na waɗanda Allah ya bawa. A takarduna dai su ne a taƙaice dai kawai dai, ba sai na ja dogon wani bayani da yawa ba, shine iya So bayan wannan ban san kuma cewa ko akwai wani ƙarin bayani da kake buƙata ba.
To ƙarin bayani, masu kallon ka za su so su ji ka gaya musu takaitaccen tarihi na rayuwa.
To ai ni dai abin da kowa ya sani shine tarihin rayuwa akwai ƙalubale a ciki mai yawa. So idan muka ci za mu ɗauko shafin abin zai yi.
Abubuwan suna da yawa da yake nan daga wannan wannan.
Daga wannan sai wannan sai wannan.
To kana so dai ka ce yanzu masu kallon ka ba za su so su ji takaitaccen tarihin rayuwarka ba kenan, kai musu ƙauransa kenan ko me?
A'a, ba haka ba ne. Zan iya ɗan ba da wani abu daga ciki. Saboda an ce wai naka naka ne, ko ba gaskiya ba ne?
Gaskiya ne.
Mutum ya tsaya saurare kamar wani abu ne.
Sosai. To yanzu za su zo ka ɗan ɓantara musu ko da kaɗan ne daga ciki.
Ai kai ma abun a dunkule. To ina son ka warware ta ɓangaren ina da ina da ina da ina.
To misali yanzu in aka ce takaitaccen tarihin rayuwa, ai ya danganci abubuwa da dama. Misali na yi firamare, na zauna a gari kaza, ina gari kaza, ni ɗan gari kaza ne, na yi makaranta gari kaza, na gama na yi waccan ne waccan. To ai masu kallon ka za su so ka gaya musu wannan tarihin naka na rayuwa.
Ok, to shikenan. So da fari dai na faɗa muku cewa ni haifaffen Kaduna ne, kuma na yi makaranta a ƙaramar hukumar Giwa, a shine garin Ɗan Mawayi, inda na yi a LGA Primary School, na kuma gama, na je na yi wannan makarantar science, tashe ni mana.
Eh, soyayyar ƙauna da kai muna son juna.
So taho baby na, ni Usaini Tupac ina son yar baka.
Kai ma ɗan baki.
Hubbi na mai kyau yar baka.
Mai kyawun sura ɗan baki, na wa ɗan baki. To kai.
Da so da amincin juna ga wata gazara. Ga ruwan soyayya yar baka shaki ba da masoyi daɗi.
Da so da amincin juna ga wata gasara. Ga ruwan soyayya ɗan baki shaka bani masoyi daɗi.
Iya da fari na sa Allah na wanda ke da juyin yayi. Rabbin ka fahimta ta ni a yanzu waƙa zan yi. Ni da ke nake hubbi na yar baka ba na shayi. Mun zamo yan yayi ni da ke ko ba ma shayi. Sai ki danke amana ta a zuciya ta ba na shayin ki yar baka.
Inda so da amincin juna ga wata gasara.
Ga ruwan soyayya yar baka shaki ba da masoyi daɗi.
Soyayya gado wanda ya barta ya bar ƙauna. Ta zan mini jigo ta shiga zuciya ta zauna. Ni dai soyayya ce ta kasance tsani gona. Ta shige ruhina kai kaɗai ne zaɓin raina. A tafarkin ƙauna kai kaɗai ne zaɓin raina ɗan
Da so da amincin juna ga wata gazara.
Garuwan soyayya ɗan baki shaka bani masoyi.
Iya ni ina ta tunani lambu na so za ya raka ni. In kin ji ki amsa zo mu je taho ki raka ni. Ni kan ƙaunar ki yar baka babu wanda ya kai ni. Hobbi na gane. San ki ya mun katutu taho ki bani bargon ƙaunar ki yar baka.
Da so da amincin juna ga wata gasara. Garuwan soyayya ɗan baki shaka bani masoyi daɗi.
Juna ga wata gazara, ga ruwan soyayya yar baka, shaki bani masoyi daɗi.
Saka bana shakka ɗan baki ka ban zo ban so. Da cikin gayu ka babu kamar kana duba so. Lafazin ka daban ne ɗan baki in kana furta su. Sannu mai kyan fuska ɗan baki duka ka zarta su. Sai ka damƙe amana ta ɗan baki, cikar buri na ɗan
Da so da amincin juna, ga wata gazara.
Garuwan soyayya ɗan baki, shaka bani masoyi.
Yar baka mai kyan hali, kin zarce matatawa. Mai sona mai kyan hali ya zo taho nan tawa. Zuciya ta damu da ke, taho nan taho nan tawa. San kiyamun rasa ya cika ruhina. Ni cikar burina ni da ni da ke biyo aure yar baka.
Da so da amincin juna ga wata gazara. Ga ruwan soyayya ɗan baki, shaka bani masoyi.
Da so da amincin juna, ga wata gazara. Ga ruwan soyayya yar baka, shaki bani masoyi daɗi.
Da so da amincin juna ga wata gazara. Ga ruwan soyayya ɗan baki, shaka bani masoyi.
Da so da amincin juna, ga wata gazara. Ga ruwan soyayya yar baka, shaki bani masoyi daɗi.
DZ Hausa TV, DZ Hausa TV, DZ Hausa TV, na kira sau uku. Jama'a, assalamu alaikum. Na san za ku tambaye ni ku ce me yasa nake ta koda wannan channel ɗin. To, abin da yasa nake ta koda wannan channel ɗin, channel ne da yake kawo mana fina-finan Hausa masu nishaɗantarwa da comedies comedies wanda ko mai hawan jini in ya kalla sai ya ji ya warke. Da kuma waƙoƙi na Hausa wanda suke sa mu nishaɗi da nishaɗantarwa da kuma faɗakarwa, wanda zaka kalla ka ji kayi dariya, kayi nishaɗi cikin kwanciyar hankali. Shi yasa nake ƙara gaya muku kar ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar an ɗaura. Kar ku manta fa, DZ Hausa TV, DZ Hausa TV, ku danna ƙararrawa fa. Na gode, masoyana.
Shahararren kamfanin nan mai suna Diesel Hausa TV ya shahara wajen sabon muku da shirye-shirye sababbi.
Kana so ka Samu sabbin shirye-shiryen mu, sai ka shiga YouTube ka danna Diesel Hausa TV.
Da ka shiga gani, sai ka mana subscribe, sai ka danna alamar ƙararrawa, za ka dinga samun sababbi da mun ɗora.
An gama kenan.
A'a, ba a gama ba wallahi, rolling.
Assalamu alaikum, sunana Umar Salisu wanda aka fi sani da Abal na cikin fim ɗin A Duniya. Ku ci gaba da kallon tashar DZ Hausa TV gidan nishaɗi, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Mun gode.